بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda muka sani, Imamu Ali alaihi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana faɗa a haƙƙinsa, yana cewa a wani ruwayan: ana madinatul ilm wa aliyun babuha. A wata ruwayan ta zo wadda Shi'a da Sunna da sun tabbatar: ana madinatul hikma wa aliyun babuha. To shi yasa in muka duba za mu ga Imamu Ali alaihi salam yana da taska taskacacciya na maganganu hikima wanda tarihi ya kawo mana, wanda in mutum ya duba Nahjul Balagha akwai sashi na kalimatul qisar, wadda maganganu ne masu hikiman gaske na Imamu Ali alaihi salam, waɗanda 'yan gajajjaru kenan aka ciro, wadda maganar Imamu Ali alaihi salam baki ɗaya cike yake da hikimomi, wadda in mutum ya duba khutubobinsa zai ga cike yake da balaga da fasaha da dukkan abun da magana yake buƙata. Shi yasa ma wasu malamai suka siffanta maganan Imamu Ali alaihi salam da cewa duna kalamillah wa fauqa kalamil bashar. Wannan maganan Imamu Ali alaihi salam bai kai maganan Allah ba, amma ya fi maganan ɗan adam. Don haka in ka duba maganganunsa zaka ga cewa maganganu ne da zaka ji suna bugun zuciya, alaihi salatu wassalam. Kamar yadda yana daga cikin maganganun Imamu Ali alaihi salam yake cewa almawa'izu hayatul qulub. Imamu Ali alaihi salam yake cewa su wa'azuzzuka da kuke ganin su rayuwa ne na zukata. Kamar yanzu inda za mu je gaban Imamu Ali alaihi salam mu tambaye shi, ya Imam, menene zai raya mana zukatanmu, da me za mu yi amfani domin mu raya zukatanmu? Imamu Ali alaihi salam ya amsa mana da cewa abun da za ku yi ya raya muku zukata shine ku lizimti jin wa'azuzzuka, domin wa'azuzzuka rayuwa ne ga zukata. To tambaya ana mu yi tahlilin wannan magana. A wurin wa'azi me da me ake yi? Na farko akwai ambaton Allah maɗaukakin sarki, wadda shine taskar wa'azi. To in ya zama na cewa akwai ambaton Allah maɗaukakin sarki, sai me? Sai in ce maka ka duba cikin Alƙur'ani mai girma, zaka ga inda Allah maɗaukakin sarki ya shelanta cewa bismillahir rahmanir rahim, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ku sani, ku saurara, tabbas da ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Kaga wannan zai tabbatar maka da cewa almawa'izu hayatul qulub. Kaga gashi nan kalmomi ne guda uku, amma ma'anonin da ke cikin waɗannan kalmomin ma'anoni ne masu girman gaske. Wannan yasa za mu ga a cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya bayyana mana wannan a fili, ambaton Allah tana nitsar da zuciya. To yanzu mu koma kuma fil muqabil, rashin ambaton Allah fa me yake aukarwa? Mu duba a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah maɗaukakin sarki yake cewa waman a'rada an dhikri, wanda ya ƙaurace wa ambatona, fa inna lahu ma'ishatan dhanka. To lalle wannan yana da rayuwa mai ƙunci, wanda zai ji yana cikin ƙunci da damuwa da ɗimuwa da rashin nutsuwa da rashin kwanciyar hankali. Zuciyansa ba a mace ba a raye take ba, zai ji gaba ɗaya zuciyansa a mace take. Shi yasa za mu ga cikin sifofin da Allah maɗaukakin sarki ya ba wa masu matattun zuciya shine ya siffanta zuciyansu kal hijarati aw ashaddu qaswa. Yake ce musu zuciyansu kal hijara, kaman duwatsu ne, ko kuma ma su fi duwatsun bushewa. To kaga wannan maganan Imamu Ali alaihi salam yana nuni zuwa ga waɗannan haƙiƙoƙin. To kaga wannan zai tabbatar ma da maganan da ya tabbatar da hikma na Imamu Ali alaihi salam a cikin kalmomi ukun nan. Yanzu in so ake a yi isti'radin ayoyi, lokaci za a ɗauka mai tsawo ana kawo su, saboda in ka duba za ka ga Allah ya kawo ayoyi da suke yin bayani akan bushewan zuciya, mutuwan zuciya kenan, Wanda zuciyansu ta zama ƙasiya. To kaga wannan ayoyi ne masu zaman kansu, suna da yawa. Sannan in ka kawo ayoyin da suka yi magana su ma akan nutsuwan zuciya da lokacin rayuwa da lokacin mutuwa, ya ayyatu nafsul mutma'inna, kaga zuciya ne ake samun nutsuwa, ya ke rai wacce take da wannan sifa na itmi'inani, na nutsuwa. To kaga wannan duk ana magana ne akan rayuwa na zuciya. Ayoyi ne su ma suna da yawa. To don haka abin da yake kanmu shine mu lizimci wannan al'amari ɗin, wannan shawara ɗin, wannan umarni ɗin, duk yadda ka ga dama ka ɗauke shi. Amma wannan magana ce da take ƙunshe da hikimomi wadda suke ƙunshe a cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya bar mu da son shugaban muminai Imamu Ali alaihi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.